Shugaba Biden ya ba da umarnin zartarwa da ke ba da izinin sanya wa Sudan takunkumi bayan ya ce tilas a kawo ƙarshen yaƙin, sannan ya bayyana rikicin a matsayin cin amanar al'ummar Sudan. Tun da farko, shugaban hukumar leƙen asirin Amurka Avril Haines ya shaidawa kwamitin Majalisar Dattijan ƙasar cewa za a iya samun tsagaitawar rikicin a lokacin da ɓangarorin biyu masu rikici da juna suke ganin za su iya yin nasara ta hanyar amfani da ƙarfin soja da kuma cimma wata yarjejeniya.
President Biden said the United States was joining the peace-loving people of
Wakilin BBC ya ce shugaba Biden ya ce Amurka za ta haɗu da al'ummar Sudan masu son zaman lafiya da kuma shugabanni daga ƙasashen duniya don kira a samu tsagaitawar wuta mai ɗorewa daga ɓangarorin masu rikici da juna. Sabuwar tsagaita wutar ba ta yi nasara ba biyo bayan ci gaban fada a Khartoum, babban birnin ƙasar, da biranen Omdurman da Bari. Tawagar ma'aikatan BBC a birnin Renk na ƙasar Sudan ta Kudu, kusa da iyakar ƙasar da Sudan, ta gano inda iyalai suke rayuwa a wasu rumfunan wucin gadi tare da fama da rashin isasshen abinci da ruwa. Sun kuma ƙara da bayyana yadda wasu 'yan gudun hijira suke rayuwa a wasu rusassun gine-gine a cikin wata tsohuwar jami'a. Sama da mutane 30,000 ne suka tsere daga Sudan a makonni 2 da suka gabata. A baya ƙasar Sudan ta yi fama da yaƙin basasa, a yanzu kuma ta shiga fafutukar yadda za ta taimaka wa fararen hula waɗanda suke shiga ƙasar ta iyakokinta. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana shiri domin kwararowar sama da mutane 800,000 daga Sudan zuwa maƙotan ƙasashe kamar Sudan ta Kudu da Chadi da ƙasar Masar da Habasha da kuma Afirka ta Tsakiya. Aƙalla dala miliyan 450 za a buƙata domin taimakon 'yan gudun hijirar nan da watanni 5, cewar hukumar ta kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Wani alkali a birnin Washington ya samu mutane huɗu, mambobi a ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi ta Proud Boys, da laifin ƙulla maƙarƙashiyar harin da aka kai zauren Capitol na Amurka a watan Janairun shekara ta 2021. Masu laifin sun haɗa da shugaban ƙungiyar mai suna Enrique Tarrio, wanda ya ɗauki alhakin jagorantar harin ba tare da yana gurin ba. Sai mutanen huɗu da wani guda da aka tuhuma da laifin haifar da tsaiko a zaman majalisar na wannan rana lokacin da ake muhawarar tabbatar da nasarar zaɓen shugaba Joe Biden. Tuhuma da kuma laifin da aka yanke musu ya sa an ɗora alhakin wani furici da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya yi cewa su yi duk mai yiwuwa domin tayar da hankali har sai ya kai ga nasara.
Group's former leader Enrique Tarrio, who's a former FBI informant. He wasn't actually in DC that day, but the prosecution.
Wakiliyar BBC ta ce tsohon shugaban ƙungiyar Enrique Tarrio, wanda tsohon mai neman labaran sirri ne na hukumar tsaro ta FBI, ya kasance a Washington DC a ranar. A yayin gabatar da ƙarar kuma ya ce yana ɗaki a otal inda yake ba mutanensa umarnin ƙaddamar da harin da suka yi. Lauyoyin da suke kare masu laifin sun ce ƙazafi aka yi wa waɗanda suke karewa. Kuna sauraron labaran daga sashen Hausa na BBC. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce an cima yarjejeniya tsakanin Armenia da Azerbaijan akan yankin Nagorno-Karabakh da ake takaddama a kai. Mr. Blinken ya yi wannan magana ne a ƙarshen tattaunawar da Amurka ta yi tsakanin ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu. Sannan ya kuma yabawa ɓangarorin biyu bisa jajircewar da suka yi wajen hawa teburin sulhu har aka cimma nasara. An jima ana rikicin yankin tun ƙarshen mulkin tsohuwar Soviet, lokacin da aka fafata rikici har sau biyu. An ƙaddamar da wani sabon gangamin wayar da kai a dandalin sada zumunta a ƙasar Maroko domin nuna yadda ake take haƙƙoƙin mata. Gangamin ya zo ne daidai lokacin da ƙasar ta shirya don gabatar da sabbin gyare-gyare a fannin shari'a.
Wasu fitattun mata takwas ne suka jagoranci wayar da kai ta hanyar bayyana labarin abubuwan da suka faru akan matan da aka yi wa fyaɗe da auren dole da kuma hana gado. Gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin mata sun shirya tsaf don wallafa rahotannin cin zarafi da tsangwamar mata suke fuskanta a Maroko. A mako mai zuwa za a gabatar da kundin rahotannin. Shi ko ministan shari'a na ƙasar ya tabbatar da kammala gyaran kundin mulkin ƙasar. To, ƙarshen labarin kenan.
Sai rahotanni, inda za mu fara ne daga wato ƙasar Sudan, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa kimanin mutane 30,000 ne suka tsallake zuwa Sudan ta Kudu daga arewacin Sudan mai fama da rikici. Mutane fiye da 4,000 ke zaune a matsugunan wucin gadi a garin Renk da ke kusa da kan iyakar ƙasashen biyu. Mafi yawan waɗanda suka isa wajen 'yan asalin Sudan ta Kudu ne da suka daɗe suna rayuwa da kuma aiki a Sudan. Ga fasarar rahoton wakiliyar BBC Catherine Bayarunga daga Renk.
Mutane na ci gaba da tururuwa a kan iyakar Sudan da kuma Sudan ta Kudu a kowane lokaci. A baya dai ƙasashen biyu sun kasance a dunkule a matsayin ƙasa guda kafin kudanci ta balle shekaru 12 da suka gabata. Domin haka har yanzu akwai alaƙar kasuwanci mai ƙarfi a tsakani. Mafi yawan mutanen da ke cikin wannan cibiya ta masu neman tsallakewa suna zaune ne a cikin kaduwa. Wasu sun yi hijira a daidai lokacin da ake gwabza ƙazamin fada a Khartoum. Wani ƙarin abin tashin hankali shine yadda iyalai da dama da suka fara kafuwa a Sudan suka tafka asarar duk wani abu da suka mallaka. Yayin da dare ke yi, da dama a cikinsu za su kwanta ne a filin Allah, baya ga waɗanda suka kafa rumfuna na tsumma da masu mafaka a gine-ginen da aka yi watsi da su. Gwamnati dai ba za ta iya taimaka musu ba, tana kuma ƙarfafa gwiwar su tsallaka zuwa garuruwa na gaba ko za su ci karo da 'yan uwa da za su iya ba su taimako. Amma da alama hakan ba za ta samu ba ga mutane da dama da ke a wannan wuri.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasarar rahoton wakilin BBC Catherine Bayarunga. To, ofishin jakadancin Najeriya ya ce gobe ne ake sa ran kashi na biyu na ɗaliban Najeriya da suka tsallaka iyakar Masar domin gujewa rikicin Sudan zai taso zuwa gida Najeriya. Jakadan Najeriya a Masar ɗin, Ambasada Nura Abba Rimi, ne ya sanar da hakan a cikin wata hira da BBC ɗazu da rana. Ga dai abin da yake cewa.
A ɗazu na samu labari daga wurin DG NEMA a Abuja cewa akwai jirgin sama na Azman mai ɗaukan mutum 400 da kuma jirgin sama na Max Air wanda zai ɗauka mutum 550. Insha Allahu za su zo nan a filin jirgin sama na Aswan yau da daddare su kwana, sannan gobe da safe insha Allahu su ɗauka dukkan ɗaliban da suka shigo ta cikin ƙasar Masar. Domin kamar yadda na faɗa, da wayancan 59 da suka rage ta bodar Argil da waɗanda za su shigo ta bodar Wadi Halfa yau, dukkaninsu muna kyautata zaton ba za su wuce mutum 900 ba. To kuma idan ka duba girman jiragen da za a turo guda biyu, wannan 400, wannan 560, kaga za su iya ɗaukar mutum har 960 kenan.
Ambasada Nura Abba Rimi, jakadan Najeriya a ƙasar Masar. To, daga cikin waɗanda suka yi nasarar tsallakawa zuwa cikin ƙasar ta Masar har da wasu 'yan asalin jihar Borno sun wato su 95. Ga kuma abin da wasunsu ke cewa game da hakan.
Sunana Fati Arabi Abdulfati daga Borno State, kuma na zo Sudan karatu, wato a Khartoum. Wallahi na tsinci kaina a cikin Egypt kamar ina gida, kamar na ƙarasa Najeriya. Kuma saboda me? Saboda kwanciyar hankali da na samu, har ma na samu na yi wanka, saboda ya kai sati ɗaya ban samu na yi wanka ba. Sa'annan na ci abinci mai kyau na daga embassy da kuma su 'yan Egypt ɗin sun karɓe mu da karɓuwa dai gaskiya wanda ba mu zata za mu samu ba, saboda wanda ya fito daga Khartoum ba zai taɓa expecting wannan ba sai ya wuce. Wallahi abin da muke fata kuma muke jira shine muna hoping cewa yanzu yanzu nan mu ji an ce jirgin Nigeria ya sauka.
Sunana Fatima Bukar Barama, 'yar jihar Borno State. Ina karatu a Jami'ar Ifriqiya, ina karantar medicine. Well, gaskiya mun sha wahala kafin mu tsallako mu taho inda muke, saboda mun yi tafiya ba ta kwana ɗaya ba, ba ta kwana biyu ba, tafiya ce ta kwana 8.
Wanda muka fuskanci matsaltsaloli da dama, ba abinci mai daɗi, babu banɗakin da za ka yi amfani, ba gurin kwana mai daɗi, amma alhamdulillahi mun tsallako mun taho, yanzu muna cikin Egypt. Mun samu an mana tarba mai kyau daga ambassador da matawagarsa gaba ɗayansu sun karɓe mu, mun sami abinci mun ci, mun samu wurin kwana mai kyau. Alhamdulillah, yanzu hankalinmu ya kwanta, muna jin kanmu tamkar mun zo gida.
Barka dai, suna na Usaini Mustapha. Ni ma dan jihar Borno ne, ina karatu a jami'an ƙasa da ƙasa wanda ana kiranta da International University of Africa. Wallahi wannan matsaltsalun da ta barke a cikin Khartoum, so shine abin da ya sa muka kamo.